Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da ni Cucije a cikin wannan littafi na Aure Uku, wanda na rubuta shi, na tsara shi, sannan a yanzu nake karanta muku shi. A yanzu za mu tashi ne a kashi na 12. Da fatan za ku kasance da ni, sannan za ku yi sauraro cikin ƙoshin lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Kallon Umaima Faki yake cike da tsantsar ƙauna. Jinsa yake kamar soyayyar da yake mata ma bata isa ba, ya kamata a ce ya ƙara. Shafa kanta yake yana mai kallon da ta ƙara masa wani irin kyau a baccin ma da take. Sosai ya gajiyar da ita, shi kansa ya sani, amma he couldn't help it 'cause ya kasa riƙe kansa a kanta. Murmushi yana mai kissing goshinta ya ce, "Allah ya miki albarka, Umaima na, Allah ya bar mu tare, ya ƙara danƙon ƙauna a tsakaninmu. Insha Allah zan iya bakin ƙoƙarina na ga na faranta miki." Tashi a gado ya buɗe ƙofar a hankali ya fita a ɗakin don zuwa samar mata breakfast. Yana ƙoƙarin shiga kicin ya tsinkayi knocking. Ɗakin sa ya shiga ya sako jallabiya kafin ya zo ya buɗe ƙofar. Afnan ce tsaye tana mai washe masa baki, hannunta ɗauke da basket, ta ce, "Good morning, Hamma." Murmushi ya ce, "Good morning, little sister, shigo mana." Shigowa ta tana mai yin dining area domin aje basket ɗin, tana mai faɗin, "Adda bata tashi ba hala?" Ɗan ƙaramin murmushi ya ce, "Tukunna, ki ajiye ki gaba sai mun shigo." Dariya ƙasa ƙasa ta yi kafin ta fita a sashen tana mai jin daɗin samun farin cikin yayan nata. Ɗakin sa ya wuce domin shiryawa 'cause baya son ya tashi Umaima. Bayan fitarsa ɗakin da wasu 'yan lokuta, Umaima ta tashi tana mai jin ta over heels. She just can't help falling for Faki. Saboda shi ɗin na daban ne, he is unique ta kowane aspect. Bayan ta gyara ko ina na ɗakin yayi fes, duk da ba datti yayi ba, ta shiga wanka don sakewa da kuma sake gasa jikinta 'cause she's sore saboda Faki bai mata da wasa ba. Ta reaching orgasms kafin shi, so ta bar shi ya sha bidirinsa don burinta yanzu a rayuwa bai wuce ta faranta ma Faki ba. Bayan ta fito ta shirya cikin maroon cotton lace wanda aka ma ɗinkin Abuja bubu. Sosai ta yi kyau a cikinsa kamar ka sace ka gudu. Dan touching fuskanta ta yi kafin ta ɗaura kallabi ta feshe kowane sashe na jikinta da sassanyen turaren da ta samo a hannun Hindu. Kana jin kamshinsa sai ka so ka ƙara ji. Takalmi ta ɗauko brown flat ta saka, ta jawo wayarta tana mai duba lokaci. Karfe 10 na safe. Cikinta ta ji yana mata ‘yar kuwa. Murmushi tai tana tuna ita inda za ta fara saka hayatinta a idanu 'cause ba ta san ɗakinsa ba. Alamun mutum da ta ji a ɗakin kusa da nata ya tabbatar mata da nan ne nasan. Kai tsaye ta murɗa handle ɗin wanda ya buɗe kamar dama ita yake jira. Ɗagowa ya sauke idanunsa cikin nata yana mai faɗaɗa fara'arsa kafin ya ce, "Babe, kin tashi ashe?" Murmushin ita ta ma ta maida masa tana mai ƙare masa kallo. Daga wanka ya fito, kuskusinsa ɗaure yake da towel yayin da hot jikinsa ke ɗigar ruwa kaɗan. Da takunta na kwalisa ta ƙarasa tana mai masa kallon ƙauna. Ƙaramin towel ɗin da ke hannunsa ta karɓa a hankali ta fara goge masa ruwan da ke cikin jikinsa cikin sigar kulawa. Zaunar da shi ta yi akan stool ta ce, "Give me the honor, Hayati." Murmushi a yayin da ta jawo mansa ta fara shafa masa cikin wani irin salo mai ɗaukar hankali wanda ake yi wa. Tana shafa bayansa da man ya jawo ta ta faɗo kan cinyarsa. Sakala hannunta ta yi akan kafaɗarsa tana mai kallon ƙwayar idonsa ta ce, "Good morning again, sunshine." Kissing goshinta ya ce, "Wifey, kin san yanzu fa ba zan na iya riƙe kaina ba akan ki 'cause soyayyar ki kamar ana ƙara min ita overnight ne. I might want you anytime and anywhere." Cije lips ɗinta na ƙasa ta ce, I won't mind. We can also have some kinky hospital romance. Ba zan damu ba and na san it will be interesting," ta karasa tana mai kashe masa ido ɗaya. Sake matse ta yi a jikinsa, Adam apples ɗinsa na motsi, ya ce, "How about yanzu? Can you feel my breath? Can you feel my beneath? I'm hard for you." Jin yadda ya yi hard ne ya sa ta saurin tashi a jikinsa tana mai faɗin, "The number you are trying to call is not reachable at the moment. Please try again later, Hayati." Kiss ta masa blowing tana mai faɗin, "Ina jiran ka a dining area, I'm famished." Murmushi yana mai jin sa a cloud nine, a hankali ya furta, "She's cute." He can't believe wai yau shine ke a matsayin mijin Umaima, although dama jikinsa na bashi zai mallaki ta, amma he's not expecting it this soon. Farin transparent yadinsa mai masifan kyau ya saka kafin ya yi combing sajensa da kansa, ya feshe jikinsa da turare ya mara mata baya. So ne ya tarar da ita tana mai danna wayanta a hankali. Cik ta ji ya ɗaga ta, bata yi aune ba. Dan shagwaɓa fuska ta ce, "Hayati, I'm famished, ka san ba ka ɗaga min kafa ba. Ka kwashe dukkan wani abinci da ke ciki na." Pecking lips ɗinta ya ce, "Shi yasa ai yanzu nan zan ciyar da ke ki ƙoshi, and kin yi kyau sosai 'cause komai kika sa jikinki kyau kike masa." Murmushi dai tana mai lakutar hancinsa ta ce, "Na fi kowa sa'ar miji a duniya, sannan ka yi wa kayan jikinka kyau." Shafa gefen fuskar ta yi kafin ya kai ta ya ajiye kan kujera kafin ya je ya ɗauko abinci ya da ya zauna. Cikin kulawa da soyayya suka ciyar da juna kafin suka fita tare don zuwa gaida su Ummu.
A falo suka tarar da Abu, Nana ta sa shi gaba tana masa magana da babu san babu ta san ba san ta menene ba. Suna shiga ta ce, "Yauwa, ga su nan ma kilallin ba su iya zuwa gaida iyaye ba sai ƙarfe 11 na safe. Ko masu bautar rana kuwa yanzu sun gama bawa rana sujjada." Baki ɗaya ahalin gidan suna falo banda Hamma Usman, banda Hamma Usama, har da Intisar da newborn baby ɗinta Ummu Salma 'yar kwana 40. Zama Umaima ta daidai kafar Nana, wadda ta yi saurin ɗauke ƙafarta kamar wuta ta taɓa ta. Ƙaramin murmushi Umaima ta yi cike da kunya ta gaida surukanta, inda ƙannen mijinta suka miƙo tasu gaisuwan cike da girmamawa da ƙauna. Gaida Nana suka yi a tare a karo na biyu, tura baki ta kamar bata ji su ba. Intisar ce ta ce, "Nana, su Hamma fa gaida ki suke." Fiki fiki ta da idanunta ta ce, "Ki kiyaye ni Inti, na fiki kashin ɗoyi. Idan ka taɓa ni, wallahi tallahi ɗoyin da nake ba za ka iya ɗauka ba. Na ji su, ai ganin damar amsawa ne ban yi ba, ko zan da ku." Jiyawa ta tana mai kallon ƙofar da ake bi a fita falo ta ce, "Samira, ke fa nake jira." Kamar wasa sai ga Samira da akwatinta da na Nana tana ja niki niki. Da mamaki Ummu ta kalle ta ce, "Sai ina?" Murguɗa baki Nana ta ce, "Sai sashen Imamu. Yau dama baki ji abin da nake faɗa min tare ba kenan. To bari na maimaita miki. Tunda akwai tuwo a kunnen ki. To zan koma sashen Imamu tare da Samira wadda za ta na min abinci da komai, dan ban yarda da cin da abincin aka dafa gidan Imamu ba. Amma na yarda na zauna, dan ni da kuka gani wallahi nan gani nan bari ɗumaman mayya. Tunda na haifo mun tare, to sai yadda na yi da kowa a gidan nan." Shiru Ummu tai tana mai kallon Umaima wadda ta ji baki ɗaya takaicin Nana ya sake kama ta. Dariya Affan ya sa wadda ta saka kowa ya kalle sa a gurin. Waya sai ya ɗora kan cinyarsa ya ce, "Nana kenan, Nana duniya, wato ke rigima fa kullum ƙara yawa yake maimakon ta ragu. Ni wallahi idan kina wani abin dariya ma kike bani." Tasowa tai kamar za ta dake shi ta ce, "Ma'ana dai ni mahaukaciya ce Affan? A aka fito fili ka kira ni sabon kamu sai na san ka cika zakakken yaro mara mutunci." Kamo ta Abu yayi ya ce, "Nana, zauna mu yi magana mana." Zama tai tana mai faman hura hanci kafin ta ce, "Ayi dai magana mai kyau, don ko mutuwa na yi ba ku kai gawa ta sashen Imamu ba ban yafe muku ba. Wallahi sai na tai muku gizo na hana ku zaman lafiya. Idan ba haka ba ban cika mace ba." Tana kai ƙarshe ta saka kuka. Baki ɗaya Abu babu abin da ke tasa irin kukan Nana. Da sauri ya dawo gaban ta ya ce, "Ki yi haƙuri Nana, za ki zauna sashen Imam. Idan ma so kike su sai su bar miki gidan, ke ki koma na saka miki yan aiki." Snafin yatsanta ta ce, "La, ba zai iyu ba. Ni da ka gani kafa ta kafar Imam. Duk inda za shi, dan babu yadda za a yi na bar shi shi kaɗai da wata matar muddin ba Samira ba. Shi yasa duk inda na sa ƙafata to anan zai saka nasa. Har sai ranar da Imam ya aure ta." Ƙoƙarin tashi Imam yake, Umaima ta yi sauran kamo hannunsa tana mai kaɗa masa kai. Tashi Ummu ta bar gurin, taɓa baki Nana ta ce, "A banza an yi wa jaka tsarki da roman ganda. Dama me za ta ji tunda dukkanta gandar ce? In dai Samira ce ga ki gata, dama ai ni tun haɗuwata da ita na san sheɗaniya ce, amma ki bari ta miki nata sigar nan za ki gane me ake nufi." Afnan ta faɗa tana mai tashi ta bar gurin gudun kar Abu ya yi magana, amma jin har ta bar gurin bai ce uffan ba ya tabbatar mata da shi ma bai ji daɗin abin da ke faruwa ba. "Shegiyar jika, jikar masu jan kunni, dama me kika iya a Hausar banda lalube?" Tsaki tai ta ce, "Kai mun tari, kai nake jira ni kan." Kasa Abu yayi da murya kamar baya son magana ya ce, "Shikenan Nana, abin da kike so shi za a yi." Tashi yana ƙara zancensa saboda baya so ya haɗa ido da Imam, dan babu abin da zai iya faɗa masa dan ya cutar da ɗan nasa. Kuma abin da yake masa ya san bai kamata ba. Shi yasa babu ɗansa da yake kyautatawa kamar sa, dan shi kaɗai yake bawa salary mai tsoka duk wata wanda tuntuni ya saba musu. Washe baki Samira ta tana mai kama akwatin kana ta ce, "Faki zo ka taimaka min mana tun da guri ɗaya za mu." Da wani irin fitinannen kallo ya bi ta kafin ya ce, "Ki gode ma Allah ban taɓa dukan mace ba, wallahi da yau idan na fara dukan ki sai na ɓalla ki kace-kace da mutanen mai za su kasa gane ki. Sannan idan har kina son kanki da arziki ki fara shirin tattara kayan ki ki koma gidanku dan Allah." Dariya na ta tana mai kutsurar goro ta ce, "Yaro man kaza, ai Samira da kake gani aurenta kamar kayi ka gama ne. Shi yasa zan koma gidanka tare da ita tunda ita ma ma'aikaciyar lafiya ce, babu wani ma'aikacin lafiya da zai kwazara ni." Hannun Umaima da ta yi sakalo tana mai jin zuciyarta na mata zafi ya kama ya ce, "Babe, tashi mu je." Tashi tsaye ta ce, "Ka nuna mana na gurin su, bari na je gurin Ummu." Nokin ƙofar ɗakin Ummu ta yi wadda ta bata izini ta shigo. Zaune ta tarar da ita kamar ma kuka take, tana ganin Umaima ta yi saurin goge idanunta ta ce, "Umaima, ke ce? Shigo mana." Babu musu ta shigo tana ƙoƙarin zama ƙasa, ta kamo ta ta ce, "No Umaima, ban yarda da zaman ƙasan nan ba. Taso ki zo ki zauna kusa da ni." Babu musu Umaima ta zauna gefen gadon. Hannunta Ummu ta kama ta ce, "Ki ɗauke ni uwa Umaima, saboda na ɗauke ki ne a matsayin Inti da Afnan. Na san abin da Nana take bai kyautawa.
Amma we just have to handle them, mu bi su a hankali, mu rabu da su lafiya. Kin gani nan, rashin jin daɗin Nana ya fi na kowa yawa a gurina. Ban ji daɗin ta ba, ba na jin kuma daɗin ta, amma na yarda tana da kirki, kawai dai rigima ce ke damunta. So da dama nakan ɗauke ido idan na tuna alherinta ta wani wajen, amma ɓangaren ki bana jin daɗin abin da take miki. Ki yi haƙuri, na kasa yin komai a lokacin da ake shirin ƙwace miki farin cikin ki. Ki yi haƙuri, sannan zan yi ƙoƙari na ga kun koma gidanku, sannan Samira zan san yadda zan yi ta tafi. Murmushi Umaima ta ce, "Ummu, a shekaru na marasa yawa rayuwa ta yi ƙwallo da ni yadda take so. Lokacin da nake buƙatar mahaifiyata ba ta kusa da ni. Haka na rayu cikin kaɗaici da rashin uwa, duk da yadda mahaifina ke ƙoƙari wajen ganin ya cika min wannan gurbin. Gidan aure na duka bani da sa'a, ban yi tunanin zan ji ina son Imam ba har haka, amma na yarda da Allah ya bani wannan ƙaddarar tawa ce ta hanyar faranta min. Kuma bana son aure na yayi failing, shi yasa na ko Samira babu wanda zai zama min matsala a abin da ya shafi zamantakewa ta da ɗanki ko mijina, da ɗanki ko mijina kuma mijina. Ummu, bana son ki saka kanki kan abin nan, saboda Nana na da babban iko akan abu. Shi yasa bana so ni na zama matsalar aurenki na shekaru da kika gina. Insha Allahu ni na san yadda zan zauna da Nana, har da kanta za ta samu auren mu albarka." Kama hannunta Ummu tai tana petting kafin ta jawo ta jikinta ta rungume, tana mai jin hawaye na zubo mata dan she is very emotional. "Allah ya miki albarka, ya saka miki, ya ƙara saka miki albarka, ya sa miki albarka cikin gidanki. Sannan ni ki ɗauke ni cikin mahaifiyar da baki da ita. Zan cike miki wannan gurbin. Kar ki ƙasa a gwiwa wajen zuwa ki sanar da ni damuwarki." Bayan ta bar sashen Nana, kai tsaye sashen su ta yi, tana mai jin ƙwarin gwiwa don ta shirya ma Nana da Samira ba za ta taɓa barin su lalata mata aure da zaman lafiya ba. Already har sun shigar da kayan su ɗakin da Faki ya nuna musu, don bata gan su falon ba sai burintun su. Kai tsaye ɗakin Imam ta shiga dan ta san yana ciki. Zaune ta gan shi gefen gado ya saka fuskar shi cikin tafin hannunsa. Kana kallo ka san yana cikin damuwa matuƙa. Sama ɗakin key ta yi ta ƙarasa a hankali ta zauna kusa da shi. Hannunta ta saka ta jawo sa jikinta, wanda gladly ya ɗora kansa kan kafaɗarta yana mai faɗin, "Babe, I'm sorry, na kasa hana Nana dawowa nan. And na san that old woman mean trouble, sannan ga Samira wadda na san ita ce babbar bad influence akan Nana. Amma I promise you zan gyara komai." Shafa kansa ta fara a hankali ta ce, "Mijina, bana son kana saka ma kanka damuwa akan abin da ba damuwa ba ne. Ni ban ɗauki wannan damuwa ba, don babu abin da zai tare min nuna wa Hayati na soyayya da ya kamata. Don har sai ka manta da ba mu kaɗai ne gidan nan ba. So ka kwantar da hankalinka, dan matar ma rigimammiya ce kamar Nana. Ka san fa babu namijin da ya sace zuciya ta farar ɗaya kamar ka, na shirya faɗa da kowa." Murmushi a yayin da ya tsinkayi kansa da cewa, "Har da mazajen da kika aura duka?" Knocking ɗin da aka yi ne ya katse mata magana. Ya tashi don zuwa ya buɗe, ta kamo su ta ce, "Ya kamata a ce yau ka san labarin aure na duka. Da kanka zaka ba mu kanka amsan tambayar ka." Kan gado ta mayar da shi ta kwantar, ta koma kan kirjinsa ta kwanta, tana mai basa labarin kamar ba su ake knocking ba. Tun ranar da Umaima ta ba ma Faki labarin ta, yake bata wata irin tarairaya kamar zai maida ta ciki. Dan gani yake babu irin soyayyar da zai nuna ma Umaima ya isa, sannan yayi mata alƙawarin ba ma yaran ta kulawa irin wadda mahaifi zai ba su. Ya so ta dawo da sunan, amma ta ce masa a'a, ya bari tukunna sai sun gama da saga din Nana, 'cause ta san yanzu idan ta ce za ta dawo da yaranta nan gurin, to zaman ba zai daɗi ba. Dan ko cikin satin ba ƙaramin gwagwagwa suka sha ba. Hutun sati ɗaya ta ɗauka, wanda yanzu sati guda ta ci a ciki, duk da takurar Nana, amma za ta ba da labarin ta mai daɗi indo tsakaninta da mijinta. Kamar kullum, yau ma wuraren 7 Imam ya fita, don ko breakfast bai tsaya yi ba. Abin da ya tsiri mata kwana 2 kenan, sannan ya ki faɗa mata inda yake zuwa, don ta san ba asibiti ba ne, tun da tare hutunsu yake. Kiranta da ya ce mata yana nan dawowa, sannan yana matuƙar jin yunwa, ya sa ta barin duk wani abu da take ta shiga kicin don sarrafa masa abinci. Shigar ta kicin ke da wuya, Samira ta shigo kicin din cikin wata irin karairaya, jikinta sanye da rigar bacci mai santsi iya gwiwa, yayin da kirjinta ba bra, kanta kuma babu dan kwali. Wata irin miƙa ta yi tana mai yin hamma kafin ta taka bayan Umaima tana mai buɗe fridge don ɗaukan fresh milk. Ta process ɗin da ta bangaji Umaima wadda ke wanke nama a cikin sink. Tunda ta shigo, kallo ɗaya Umaima ta yi mata ta ɗauke ido, don ta san bala'i take nema, sannan ta lura kullum safiya yanzu ta ɗauki sarar fito mata falo da ƙananan kaya, duk da kuwa ba ta samun Faki, wanda ta san dan shi take yi. Jewa Umaima ta yi tana mai kallon Samira wadda ke shan fresh milk ɗin in a seductive way. Karamar dariya Umaima ta ce, "Ina fatan ba kina haka ba ne dan ki burge ni, 'cause ni da kika gani nan, I do no homo. Sannan ko da a ce ina da lust akan mace, ba zan taɓa jin wani desires akan ki ba. Ni kenan, balantana namiji. 'Cause ba wai body shaming ba, baki da wannan kirar. Ki kalle ki ko da sau ɗaya ne a madubi. You are beautifully ugly.
Ga kina stinking irin na masu bleaching mai arhan nan, 'cause na san ba za ki iya affording worth hundreds ba. Ina ga kuma masoyi na, mijina mai jiyar da ni daɗin da babu mai baki. Ki sa a ranki, in dai wai ba da tsubbu ba, babu abin da Imam zai da ke. Ki sa wannan a daƙiƙin kanki. Nana kawai tana deceiving ɗinki ne, amma kina abu kamar babu ƙwaƙwalwa a kanki. Ki kalle ni da kyau, na fi ƙarfin zaman kishi da ke, 'cause you are not my lane, you are not my spec, not to brag. I'm a senior surgeon, while ke you are just an intern wadda ba ma ta san abin da take ba. Ki kalle ni da kyau, ban yi kama da tsaranki ba. Ta ko ina na fi ki, so why the race? Fuck up. Juyawa ta ci gaba da wanke namanta. Binciko ta Samira ta yi, ta ɗaga hannu za ta kwaɗa mata mari, riƙe hannun Umaima ta yi ta kai mata nata yatsun biyar a fuskarta. Bango ta kai ta ta makure ta ce, "Gwanda ki gudu kafin na sa ki gudu, 'cause bani da kyau idan ka shiga gonata. Ki kiyaye ni, sannan ki kiyayi mijina." Cikin matuƙar bala'i Samira ta ce, "Ni da Imam yanzu zanen soyayyar mama ya fara, saboda na san shi kafin ki, an ya so ni kafin ki zo da asirin ki, ki janye masa hankali. Sana da ke magana ta jikina da wannan jikin zan zo na ƙwace sa na kai shi gado. Ki bani nan da kwana 7 sai na kwanta da mijinki." Sake makure ta Umaima ta tana mai wani irin murmushin gefen baki ta ce, "Threat? Okay, I'm in. Ki kai sa gado ɗin nan da kwana 7, ni kuma na miki alkawarin kafin kwana 7 din sai na fitar da ke a gidan nan. Ila ma baki sani ba, yau shine baccin ki na ƙarshe a gidan nan. Allah kaɗai ya sani, amma ina so ki sa a ranki kafin ki kai saka da zan kai ki waje." Tana kai ƙarshen zancenta ta kama wuyan fingilalliyar rigarta ta fara janta har sai da ta sada ta da ɗakin Nana, wadda tana shiga ta watsa ta. A zabura Nana ta miƙe tana mai rabta salati. "Lafiya? Menene hakan? Samira, ya aka yi?" Kuka Samira ta fashe da shi ta ce, "Ni Nana ba zan iya saka Imam ya aure ni ba. Na haƙura na tafi. Baki ji irin wulakancin da matar nan ta min ba, wai har da cewa kafin kwana 5 sai ta kore ni da ke daga gidan nan baki ɗaya, har da cewa wai ke tsohuwar kilaki ce. Allah kaɗai ya san irin barikin da kika yi kafin aure." Da zafin nama Nana ta miƙe tana faɗin, "Ni ce karuwa? Ni kike faɗa ma karuwa? Har kina faɗin zaki kore ni daga gidan ɗana Muntari? Ni zaki kora daga gidan Muntari?" Hannuna da sa ta ɗauke Umaima da mari, wanda ta dafa kumatunta tana mai jin saukar hawaye yana zubo mata. Sake ɗaga hannuna na ta sharara mata wani marin, amma still Umaima bata hana ta ba, sai ma cire hannunta da ta yi daga kumatunta ta matsa kusa da Nana ta ce, "Nana, ki kuma mari na. Nana, ki mare ni, ba zan hana ki ba. Ki sa abu ki zane ni idan har na faɗa miki gaskiyar abin da ya faru baki gamsu ba." Zubewa ta yi ƙasa daidai kafar Nana tana mai riƙewa ta ce, "Nana, ban san me zan miki ki so ni ba. Ni da kika ganni babu abin da nake nema da zuri'an nan sai alheri. Ban san me yasa kike nuna min wannan asalin ƙiyayyar ba. Wallahi Nana, da zuciya ɗaya nake zaune da ku. Kin sani da a ce ba bakar da bakar aniya nake zaune da ku, da ba zan taɓa bari ku zauna a nan lafiya ba har a kawo wata katuwar banza wadda take da ido akan mijina, amma na danne. Kin san me tace ne Nana, wanda yasa na kamo ta na kawo ta nan? Har marinta na yi saboda irin zafi da girman maganar da ta faɗa. Nana, wai wannan yarinyar da kike gani macijin sari ka noke ce. Cewa fa ta yi wai amfani take da ke don cimma burinta, saboda ta kula ke tsohuwar banza ce da kike amfani da farin cikin iyalinki don ki cimma burinki. Wai ke tsohuwa ce mai son zuciya, sannan muguwa ce ke. Baki je da nake jin ɗacin maganar ba a yanzu da nake maimaitawa." Cike da kiɗimewa Samira ta kalli Nana tana mai kaɗa kai, bakinta yana rawa ta ce, "Wallahi Nana ƙarya take yi. Ke Umaima, ki ji tsoron Allah ki faɗi gaskiya." Kallanta Umaima tai tana mai rusa wani kukan ta ce, "Na san Nana, saboda abubuwa da suka shiga tsakanina da ke ba za ki yarda da magana ta ba. Ta Samira za ki yarda saboda ita ce ta gaban goshinki. Amma Nana, wadda ka tsana yakan faɗi gaskiya ka share, sai daga baya abin ya yi maka illa. Kin san me ma ta ce ne Nana?" Kuka ta kuma sawa ta ce, "Tunda nake ban taɓa jin ƙazaman furici ba irin wanda ta yi." Da sauri da ƙagguwa Nana ta ce, "Ki daina min shegen kukan nan, ki faɗa min me ta ce. Ya rage na idan na yarda, idan ban yarda ba." Cikin kuka da Umaima bata san tana da shi ba ta ce, "Nana, cewa fa ta yi wai sai ta kai Abu gado, sannan sai ta tarwatsa dukkan farin cikin gidan nan, sannan wai ke za ta fara kaiwa kwararo, sai abincin da zaki ci ya gagare ki, sai kin yi bara, sai ta mayar da ke almajirar da za a yi kara. Duk da abin da ke tsakanina da ke, sai da na ji zuciyata ta yi nauyi don ke ɗin kakar Imam ce kuma mahaifiyar Abu, shine dalilin da ya sa na ce sai ta bar gidan nan." Cikin kiɗimewa Samira ta ce, "Wallahi Nana, wallahi Nana ƙarya take yi, wallahi mama Imam kuma na ce." Ta fa hannu Umaima tai tana mai sake fashewa da kuka ce, "Kin ji ko Nana gaskiyar magana ta? Kin ji ko Nana? Inda maganar Imam ta fito a nan cewa ta wai idan ba Abu ba Imam, wai sai ta ɓata masa suna, ta sa a waje ma sai ya saukar da kansa." Kaɗa kai Samira ta fara tana tara kukan da ke son zubo mata ganin yadda Nana ke gabato ta.
Alamu ta fara da hannu ta ce, "Wallahi Nana, sharri take min." Mari Nana ta ɗauke ta da shi har sai da ta kifa. Nuna ta Nana ta yi da ɗan yatsa ta ce, "Na rufa miki asiri, ina son na ga na aura miki jika na, amma da abin da zaki saka min kenan ko? Dama an ce tsintacciyar mage bata mage. Dama ɗan adam haka yake, ka saka shi inuwa ya kai ka rana. Ni zaki tozarta? Muntarin tsarar ki ne? Yo ko ba Muntari ba, shi imamin ɗin kya yi masa haka? Ina ce tun yarinta kuke tare, shine yanzu da shedankin shi zaki tarwatsa shi. Dama Afanan ta faɗa ke shedaniya ce, amma soyayyar ki ta rufe mani ido, na gagara ganin abin da ya kamata na gani. Nan haka na sa baiwar Allah ɗin nan a gaba da fitina, na kasa ganin kirkinta, dan da a ce ta yi niyya yadda kika tunzura ni na shigo musu ranar daren auren su, da ta cire min koda da hanji. Amma haka nan ma ko da na yi fitsari ta zani ta bani, amma duka ban gani ba saboda ke. Wato ni ga ni sakaryar tsohuwa. To ki kalli idona da kyau, kar nake ganin ƙarya da gaskiya. A wannan karan kuwa 'yar nan ce mai gaskiya. Bari ki ga ƙarshen kai min ɗa da jika gado." Katon hijab ɗin Samira da ta sa kan coach ta jawo ta miƙa mata ta ce, "Maza saka, yau zaman ki gidan Muntari ya ƙare, fam fam fam, an gama." Kuka wiwi Samira take tana mai cewa, "Nana, wallahi shiga tsakanin mu aka yi, wallahi ƙarya take min." Cike da masifa Nana ta ce, "Ɗiyan nan ai an gama, tunda da bakin ki kin faɗi ɓangaren gaskiyar ki yau. Yau ba gobe ba sai kin bar gidan nan. Dama ba ni na ajiye ki ba, to yau kin yi expire. Gidan nan ko da kuɗin tsohon ki sai kin bar shi Allah. Bari ma ki gana je na nemo madoki ki gane da gaske nake." Fita Nana tai tana mai ruwan bala'i. Tashi Umaima tai tana mai goge hawayenta ta ce, "Ya kika ga kafcen nawa?" Daga mata gira ta ce, "Na daɗe da sanin da na shiga fim zan tashi saboda iya kafce na. Tik tok, tik tok. Awa nawa ya ma yanzu ya rage? Awa nawa ma yanzu kika yi furcinki? Amma har zaki bar gidan abin ƙaunar ki." Ƙaramin murmushin tai tana mai dafa Samira da ke faman sharɓar kuka ta ce, "Ke yarinya ce, kina da ƙuruciya. Ya kamata a ce kin je can domin zuwa ki samu naki farin cikin, amma ba ki tsaya a guri ɗaya ba kamar danko kina neman abin da ba naki ba. Sannan ki kira ni da duk abin da zaki kira ni. Allah ma ya gani na yi faɗa ne akan wanda ke son tarwatsa min aure. Kina tunanin idan na faɗi gaskiya Nana za ta saurare ni? Ke ba ki san a'a, shi yasa na buga miki nawa caskalan, yayin da ke kuma cikin sakarci kika yaye ma kanki hijabi." Hankaɗa hannunta Samira ta ce, "Sai na zame miki damuwa a rayuwa, sannan abin da kika yi min sai ya zama silar tarwatsewarki." Kamar an jefo Nana wadda ta sha wahala kafin ta samo muciya ta tsinkayi maganar Samira. Kwala mata muciyar ta yi a kafafunta ta ce, "Au baki daddara ba sai kin zamar mata damuwa ko? Bari na fara zamar miki damuwa." Fisgarta Nana ta tana mai faɗin, "Kalli can Umaimatu, Umaimatu, wancan akwatin mai ruwan miyar kuka koriya sharɗin can shine nata, tattaro mata kayan ta ki dukunkune ki saka mata a ciki dan ubanta." Babu musu Umaima ta fara haɗa kayan Samira ta bi bayansu da shi. Har haraban gidan Nana ta bita tana mai janta kamar akuya. Sai da ta fitar da ita harabar gidan ta jiyo tana mai faɗin, "Umaimatu, kawo mata tsiyar da ta taho da su." Nana na rufe baki Samira ta yi mata wata irin muguwar hankaɗa ta faɗi ƙasa ta haye kan ruwan cikinta ta fara nausar mata baki, wanda karfa idanun Imam wanda ya gabato gurin tare da Affan. Da gudu suka ƙarasa gurin yayin da Samira ta sa hannu ta shaƙe wuyan Nana ta ƙarfi tana mai faɗin, "Bari na kashe ki tukun na tsohuwar banza, dan na san idan na kashe ki zuri'ar ki ma za su yi alfahari da ni." Bincike ta Imam ya ɗauke ta da wani irin zazzafin mari wanda ya sa da tuntsirawa ta yi gurin Affan, wanda shi ma ya ɗauke ta da wani irin mari mai zafin gaske. Da gudu Umaima ta yi kan Nana wadda take kwance jini da majina. To ma sauraro, a nan za mu kwana, ku kasance da ni domin jin yadda wannan drama za ta kaya. To Nana faɗi yau ta kori Samira daga gidan Muntarinta. To ga kuma Samira ta nuna wa Nana halayyarta wanda take ta ɓoyewa. Shin waye ji daɗin wannan duka da Samira ta yi ma Nana? Bayan ni akwai wani? To masu sauraro, sai Allah ya ƙara haɗa mu, kwana lafiya.